Masauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliya na Iran. An kama wani mutum kusa da sansanin sojin saman Birtaniya da ke ƙasar Cyprus bisa zarginsa da yi wa Iran leƙen asiri. A Najeriya, masana harkar noma sun fara nuna damuwa kan barazanar da ƙasar ke fuskanta, inda suka yi kira da a inganta fannin samar da abinci da kuma tallafawa manoma.
Shi manomin da kake tunani shi ma yana buƙatar sayan iri, yana buƙatar sayan taki, kayan feshi, komai yayi tsada. Shi yasa kuɗin har abada ba zai taɓa sauka ba.
To har yau dai a Najeriya, jami'ai a kudancin jihar Kebbi sun ce an tura ƙarin dakarun sojoji domin fatattakar 'yan fashin daji da suka addabi al'umma bayan jerin har-haren da suka kai wasu ƙauyuka da dama a yankin.
Wurare da aka yi muna irin haka na Adanko Wasagu, shi ma wannan wuri an daɗe shi, tunda iyakar da muke da ita da Zamfara da Naija da Sokoto ma wasu wurare abin yana da tsawo sosai. Zaka ga jami'an tsaro sun bi nan, sai ka ga barayin sun biyo nan.
To muna ɗauke da kuma filin amsoshin takardunku duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ƙasarsa ta kai wasu hare-hare kan muhimman cibiyoyin nukiliya guda uku da ke cikin Iran. A lokacin da yake jawabi a fadar White House, ya ce hare-haren da za kuma wanda za a kai nan gaba za su fi yawa kuma za su fi muni matuƙar Iran bata nemi sasanci ba.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Ya ce mun tarwatsa duka muhimman cibiyoyin makamashin nukiliya na Iran, kuma yanzu ya zame mata dole ta nemi sulhu don kawo ƙarshen hare-haren. Mr. Trump ya taya Firaministan wato Isra'ila Benjamin Netanyahu murna, ya kuma ce sun yi aiki ne tare domin kawar da abin da ya bayyana a matsayin mummunar barazana ga Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da wani sabon farmaki ta sama a kan wasu sansanonin soji a yammacin Iran. Hakan da ya biyo bayan harin makamai masu linzami ne da Iran ta kai kan biranen Tel Aviv da Kudus. An kai hari wato an kai hare da dama a arewaci da tsakiyar Isra'ila, inda aka ce akalla mutum 11 ne suka jikkata. An shiga rudani a yankuna da dama na Isra'ilan yayin da matakan tsaro na sama na ƙasar ke ƙoƙarin daƙile hare-haren. Wakilin BBC a birnin Kudus ya ce wannan shine hari mafi muni da aka kai wa Isra'ila tun lokacin da aka fara wannan rikici. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana har-haren da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliya a Iran guda uku a matsayin wani lamari da ke barazana ga zaman lafiya a duniya. Ƙasashe da ke kawance da Iran da suka hada da Venezuela da Cuba sun yi Allah wadai da har-haren. Ƙungiyoyin Hamas da ke yankin Falastinawa da kuma Houthi da ke Yemen su ma sun bayyana irin wannan ra'ayi, inda ƙungiyar Houthi ta yi kirarin cewa za a mai da martani kan wannan hari. A Amurkan, jam'iyyar wato 'yan jam'iyyar Republican da dama sun fitar da sanarwar goyon bayan matakin da Donald Trump ya ɗauka na kaiwa Iran hari. Sai dai wasu 'yan jam'iyyar Democrat da sanata mai zaman kansa Bernie Sanders sun ce matakin na Mr. Trump ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kama wani mutum a kusa da sansanin sojojin saman Birtaniya da ke ƙasar Cyprus bisa zarginsa da yi wa Iran leƙen asiri. Kafofin yaɗa labaran cikin gida dai sun ce mutumin ɗan Birtaniya ne amma ɗan asalin ƙasar Azerbaijan.
Although it's not in the Middle East, RAF Akrotiri in Cyprus is
Wakilin BBC ya ce duk da cewa ba yankin Gabas ta Tsakiya yake ba, sansanin sojin da ke Cyprus shine sansanin Birtaniya mafi muhimmanci ga yankin sakamakon jiragen yaƙin ƙasar da aka jibge a cikinsa. An yi amfani da jiragen yaƙin Birtaniya da ke sansanin domin kare Isra'ila daga hare-haren da Iran ta kai a mata a bara, duk da cewa ba su da hannu a faɗan da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen biyu a halin yanzu. Shugabar 'yan adawar Belarus da ke gudun hijira Svetlana Tikhanovskaya ta wallafa wani bidiyo da yake nuna ta tare da mijinta bayan sakinsa da aka yi daga gidan yari. Sergei Tikhanovsky na ɗaya daga cikin jigajigan masu fafutukar tabbatar da demokradiyya da aka saka ba zato ba tsammani bayan ziyarar jami'in gwamnatin Amurka Keith Kellogg.
More than a dozen prisoners have been released, including some foreign nationals.
Wakilin BBC ta ce sama da fursunoni 12 ne aka sake, ciki har da wasu 'yan ƙasashen waje, amma wasu ɗaruruwa na nan a garkame a gidajen yarin gwamnatin Belarus saboda adawar da suke da shugaban Alexander Lukashenko. Wani ɗan adawar a Belarus ya shaida wa BBC cewa lamarin sakin irin waɗannan fitattun fursunoni ya zo da matuƙar ban mamaki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.